الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظنا من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan dare, barkanmu da shiga wannan dare na Laraba. Yau muna 16 ga ainihin watan uku, hijiriya shekara 1444, miladiya shekara 2022, watan 10 ya kwan 12. Haka ne?
Haka take ba.
Allah kai muna muwafiƙa, in yayi daidai Allah ka haɗa mu lada, inda kuskure Allah ka yafe muna. Dan shi lissafi Alƙur'ani ya kashi.
Koro malam.
Lissafi a ƙirga yau, gobe, jibi, gata har a dawo, ƙur'ani ya kashi. Ya ka sati, ya ka wata, sai ya yi jam'e watanni 12 sun kazanci shekara. Saboda haka yau muna nan cikin Suratul Hijr muna karatu, kuma wancan lokaci sai mun kakon aya ta 48. Yau za mu tashi aya ta 49, inda Allah yake ce maƙyan aljanna ku shige ta da aminci kuma da amincewa.
Gaskiya ne.
Sannan Allah ya ce kuma su tuni mun zare abin da a cikin ƙirzansu na gilli, kuma sun zan ƴan uwan juna, suna kan gadaje suna fuskantar juna. Ba a wata wahala wadda take shafo su cikin aljanna, kuma dukkanin ƴan aljanna ba su zamanto ababen fitarwa daga aljanna ba. Saboda haka sai Allah ya ce mi nabbi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Gaba.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, annabi ka ba bayina labari, gaya musu anni lalle ni ana lagafur, ni mai yawan gafara ne in an tuba.
Gaskiya ne.
Arrahim, ka gaya musu ni mai jinƙai ne in Allah ya yahe maka.
Yahe mana.
To jinƙai kuma shine shigar da kai aljanna ba tare da kana da wani laifi ba.
Yahe mana.
Wa anna azabi, lalle kuma azaba ta ga yama bayina, huwal azabu, ita ce azaba al'alim mai raɗaɗi. Allah shi kare mu da ita.
Amin malam.
Na'am.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
Wa nabbihum, bayina dai ka ba su labari annabi Muhammadu, an daifi Ibrahim, daga baƙin nan na annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Iz lokacin da su waɗannan baƙin dakhalu alaihi shin ka shigo ta wajen annabi Ibrahim alaihi salam. Faƙalu sai suka ce salaman, shine ma'anar salamu alaikum.
Gaskiya ne, haka take aka rauka.
Idan haka wannan yana nuna muna ko ka ga mayo jama'a to ya kamata ka rigai sallama, shine sa su aminta da kai.
Ƙwarai malam.
Kuna zazzaune ga mutum zoke ba ku gane kowane ne ba. Gashi zoke dugum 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 dugum, kafin ya ka gare ku kowa kan makai ne dan ba ku yarda da shi. Amma zare ya yi sallama to za ka ga kowa ya sallama, shi ma kowa saki jiki. Ƙala shi ma ce inna lalle mu minkum game da ku wajilun mahusauna ne. Kaga tunda mutumin da bai yi sallama ba dole ka ji saunin shi, amma tunda sun yi sallama lalle tunda bai san su ba sai ya ji saunin su. Na'am.
قالوا لا تولل إنا نبشرك بغلام عليم.
Ƙalu sai waɗanga baƙi sun ka ce ma annabi Ibrahim la taujal, kar ka ji tsoro.
Gaskiya.
Inna mu nubashshiruka bi ghulamin, muna maka albishir da wani yaro, kuma yaron da Allah ya ce za ka samu alimin, ya kware da ilimi, mai ilimanci na ba jahili ba.
Ke. Gaskiya ne.
Eh, mai ilimi za a baka ba jahili ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ai tun da nan mutum zai ji daɗi. Malam mata kana da ciki an ka ce abin nan da za ta aihuwa babban mai ilmanci na kowa sai ya ji shi.
Gaskiya na malam.
Ai Turin nan zan mishi mauludi.
He kai farin ciki. A ƙwaran gaske.
Malam Zabiu.
Gaskiya ne.
Turin nan zan mishi maulidi.
A Sunan ƙwaran gaske malam.
Yawwa, ai ka gane. Na'am Allah rama.
Gaskiya ne.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Ƙala sai ya ce a bashartumuni, shin za ku min bishara ala an masaniyar kibar akan girma ya shafe ni, ma'ana akan girma ya kama ni, fa bima tubashirun, to da me za ku min bishara? Sai sun ka ce mishi me?
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Ƙalu suka ce basharnaka bil haqqi, muna maka albishir da gaskiya, muna maka bishara da gaskiya, muna faranta mare ne da gaskiya, fala takun da ɗai kakka kasance min alqanitina daga masu yanke damani, shine yanke ƙaunar kaji shi la takana domin rahmatillah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Gaba.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Innahu.
إنه هو الغفور الرحيم.
To mu je karatu mu. Qala wa man yaqanat.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Qal sai annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ma waɗanga baƙi nashi wa man yaqnatu, wa ke yanke ɗamani, wa ke yanke ƙauna min rahmat rabbihi game da jinƙan mai renon shi, sai ce illa sai dai abbaluna batattu.
Gaskiya ne.
Kaga ba mai yanke ƙauna ga rahamar Allah sai batacce.
Ce Allah ba zai min kaza ba.
Ka ce Allah ba zai ma kaza ba sai batacce, sai kafiri.
Gaskiya.
Eh, can wani rici illal qaumul kafirun ko?
Gaskiya ne.
Ba mai yanke ƙauna ga rahamar Allah sai kafiri. Wannan yana faruwa da sauran masu kuɗi waɗanda za ka ganin Mutum yana cikin tashe sai ya zo Allah ya jarabce shi ya karyu. To in bai san Allah ba za kashin ya koma tuhuma ce shi ya san da sanin sai mutuwa, irin abin da mallaka ba zai komo ba. To ba mai irin wannan magana sai batacce wanda bai san Allah ba.
Ƙwarai malam.
To sai ya ce musu me?
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Al sai Annabi Ibrahim ya ce ma waɗanga baƙi, fama bukum, domin an magana ku, ayyuhal mursalun, ya ku ababen aikowa. Kaga wannan shi aka so Alhaji Malam Idris. Kowane lokaci in an ka ce wannan an aiko shi ne wurinka, to kakka ce mishi komai bar sai ka ce to ina sauraron ka. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Wannan shi ne ake yi ce ma ana man manzo da'a, ba bauta mishi ba. Kaga annabi ya sai ka ja ce fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah ku min biyayya. Biyayya shine da an ka aiko shi wurinka ka saurare shi, duk abun da zai gaya maka na ƙwarai da mara shi ba nashi ba ne, na wanda aiko shi na. Da haka in kun ka gane ƴan uwa, ba shi yiwa na a ce wanda an ka zo an karanta mu alƙur'ani, in dai ba shi mai karatun shi na fita daga aya ba ne, idan kana jin zafin karatu ne to ka gyara ku da Allah, da Allah kake.
Gaskiya ne.
Ba nashi na ba.
Ƙwarai malam.
Abinda ba su da mai karatu, ka bar aya ka koma gehe kana surutu, wannan sauran magana cikin aljihunka na ka ɗobo ta. Amma dai a ja aya kai mata tsagar rama a wuce gaba, to malam yan awa 10 za a yi kajiranka na ɓaci, sai dai in ka tuba lalle da kai da abin gasa nama kuna da maƙwabtaka. Ya wuta ba? Hannun malam Idrisu. Kuma ɗiyanta sun yawa malam. Ɗiyanta sun yawa. Allah da shi mana kariya. Na'am.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Tunda waɗannan baƙin Annabi Ibrahim ya tambaye su mi a sha'aninsu, mi a tahiyarsu, mi an magana su da an ka aiko su. Alu sai suka ce, ka ji magana masu hankali. Malam, duk annabawan Allah da kake ganin ana aikowa, in muna bin sigar wa'azinsu ilimi ne zalla. Kaga akwai inda aka ce masaura wawaye, ba faɗa suka yi ba.
Gaskiya.
Sai masu haɗin cewa wawaye ne sun ƙare su ce an babu wata tare da mu. Kaga ba su faɗa ba. Akwai wanda aka ce maɓatattu ne saboda sun ce Allah ya ce. Sai masu ihun sun ƙare su ce mu ba ɓata ko dai tare da mu. Allah na ce mu gaya muku. Dan Allah ne ana haka yana rigima jama'a?
Babu rigima ga mutum.
Ha? Ka san duk darajarka, duk matsayinka, duk shekarunka, duk ƙwarewarka da wa'azi, ba kai Annabi Nuhu alaihi salam ba.
Gaskiya ne.
Ha?
Gaskiya ne.
Shekaru hai yana wa'azi, shekara 950 yana wa'azi.
Bugawa.
Amma abin da mutanen shi sun ka fara faɗa mishi shine sun ka ce kai batacce na ka bace. Shin abin da sun ka faɗa yana tabbata? To in ka riƙe gaskiyar kamalan duk duniya sun ka ce ka bace, kakka damu. Kakka damu. Ka taɓa ganin wani babban mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi, dan mutanen gari suna cewa talaka na bai da komai shi damu?
Idan Ƙwarai malam.
Su da ba su da komai shi
Ƙwarai.
To kai da kake faɗin Allah ya ce, kuma sai an ka ce kai maki Allah na. Kai da kake cewa ga daidai abi a samu aljanna, an ka ce kai ɓatacce na. Za ka damuwa? Ba za ka damu ba. Kaga daga nan ƙalu sai suka ce to tun da ka tambayi mu Ibrahim, inna mu da ka gani ursilna an aiko mu ne ila ƙaumin zuwa ga mutanen nan mujrimi na masu laifi waɗanda namiji ke neman namiji, Allah ya aiko mu ta mu hallaka su.
Gaskiya ne.
Sai ya ce
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Illa waɗanda ba mu hallakawa sai dai ala lutin, jama'ar Lutu. Inna mu lamunajjuhum, lalle lamunajjuhum, lalle za mu tseratar da su ajma'i ne baki ɗaya, ba ɗai cikin jama'ar Nuhu da sun ka imani da shi ba mai hallaka cikin su.
Kaga lokacin da wancan zuwa na farko ko farkon magana su, shi Annabi Ibrahim Lutu kawai ya gani. Da an ka ce za a hallakar da alƙaryar nan, ya ce inna fiha lutan. Ai alƙaryar da kun ka ce za ku je ku hallakar da ita, ai akwai Lutu ciki. Sun ka ce mishi kai, a ji hankalinka Ibrahim, mu mun ka fi sanin waɗanda a ciki ba ma Lutu kaɗai ba.
Nanu a'lamu. Nanu a'lamu fiha.
Za mu tseratar da shi da shi da jama'ar shi. Ana ganewa? To kuma wannan shine dan uwanci. Shine dan uwanci. Duk mutumin ƙware yake zaman lafiya cikin ƙasar da yake yana lahiya lau, sai can wata ƙasa ana wani rikici ko hargitsi, matuƙa akwai ɗan uwan shi na imani a can ko ɗan uwan shi na jini, hankalin shi zai tashi.
Gaskiya ne.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne malam.
Ha?
Haka take malam.
Duk yanda kake zaman lafiya, kaji an ce wani wuri an yi wata girgiza, matukan mutunan ka yana can, to hankalinka ba zai kwanta ba sai in kaji an ce lafiya da shike.
Gaskiya ne.
Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka take aka rawa.
Ku diba mota ke tashi cikin gari, shin mutum 100 nawa ga hita rana guda, ko mutum 1000 nawa ga hita rana guda daga wani gari zuwa wani gari?
Allah ne. Allah ne kaɗai.
Amma da kaji an ce mota guda ta samu wani haɗari, in sun kai mota 1000, kai ganin haka mutunan ka aka a in ba ciki.
Gaskiya ne.
Ha?
Take malam.
To haka ake son musulmi malam. Duk sanda kake zaman ka lafiya lau, ka tuna in wani abu ya hau mu wani ɗan uwanka musulmi, ka ji shi ga jikinka. To ina ga wanda ka ce amma dalla?
Ta.
Akwai? Ha? Ina musulunci?
Lallai.
Ha?
Gaskiya ne.
Mamakin ka tausaya hankalinka ya tashi ce to wani koyo wana shi ma hita, Allah sa dai ba ta da shi ciki ba. Sai kuma kana ta Allah sa. To ka ɗauki me? Hmm?
In ya mutu ma kai kana zama.
Malam Idrisu, Allah shi gyara mana zukutanmu. Allah shi gyara mana zukutanmu.
Amin.
Hatta da wani za a ganin kai, ni dai ka san dai wanda ka habba ka aƙida guda da ni, ban gari da zan samu ba in ka shiga wuta.
Gaskiya ne.
Ha? Sai ka ji mutum ya hito ƙarara ya ce ɗan wuta na wancan. To kai tsakaninka da Allah ka tabbatar da kai aljanna zaka?
Allah bai sani.
Ha?
Wallahi bai sani.
Malam Idrisu, wannan kadai ta isa ta sa mutum shakka addini kuma ta isa ta sa mutum a ce batacce na. In dai har tabbas ka san da sanin yau in ka mutu aljanna ba ka tabbas, to bai kamata ka ce ma wani ɗan wuta ba. Kan jikinka. Sai da Allah ya kira, amma sai masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum.
Ƙwarai malam.
Ya ku masu imani, takanku takanku, ma'ana takai takai kai iya ruwa.
Fidda kai.
Aha, ashe kun ji Hausa. Iya ruwa hidda kai.
Fidda kai.
Ba ka zama bakin kogi ba ka shiga ba, wasu sun shiga ba su kai gaba ba, suna umbolo umbolo sun nace kai ta dare su, bari sai in kaga ka shiga kai ma ka tsallake.
Gaskiya ne.
Ana ganewa yi.
Haka take malam.
To malam kawai sai ka zo dan aqidi ka ta raba ka da mutum, sai ka ce ai dan wuta na, wa ya gaya maka haka? Ha? Malam ko bai gyara ba, kai din kana da tabbacin kayan shi ne.
Gaskiya ne. Ina karmaku inda Allah.
Ai imani wani abu ne wanda zan arziki ne na Allah tsakanin Allah da bawan shi. Baka ji sai da Allah ya kira irin waɗannan mutane a wani wuri ma masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qauman min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
Kamar in ji Allah.
Ya ku masu imani, la yaskhar qaumun, kada waɗansu mutane su ɗore izgili min ƙaumin daga waɗansu mutane. Asa akwai ɗamanin an ya kunu khairan minhum, waɗancan da ake ma izgili sai waɗanga masu izgili matsayi. Wala nisa'un min nisa'in, haka nan mata su bar izgili ga waɗansu mata. Asa an yakunna khairan minhunna, yana yiwa waɗancan da ake ma izgili su yi waɗanga matan masu izgili matsayi.
Wala tanabazu bil alqab, ku bar jihar juna da sunan laƙubba. Laƙabi akwai wanda bai da laihi, laƙabi akwai mai laihi. Shi suka ce ma ismal kunyat ko? Wanda kana iya mutum ne an aihe mutum, musamman ƙauye, sai ga an aihe mutum ko an aihi yaro, wani dattijo da ake kira ma wani suna wanda kowa san da shi, sai ga wannan yaron da wannan sunan kakan nashi ake kiran shi, amma a duba in bai saba ma shari'a ba. Zarar bai saba ma shari'a ba, babu laifin komai gare shi. Ana ganewa? Dan shi na rishin sanin littafin Allah shi ga sa ka ji mutum ya ce, in ka ce Qur'ani sai ka gaya min ai na ka samu ɗiyar Halimatu, ina kake Qur'ani, ai ya kamata duk ku sa Maryam.
Sa kare mahaukaci.
Ni dai ban ce ba. Ana ganewa? Shi ko da kaji Allah ya ce bi isa lismul fusuqu, yanda ka san daji ne ka samu wani irin kwankoron fanfallan daji, sai ka ɗauki askunniya, sai ka ce za ka shi.
Ba liman.
Ha?
Ashe wata dai ta zo.
To shi Allah bai toge ba, har da sunan da baka mawa da sani ba, in dai akwai ma'ana gare shi mai kyau ne, Allah bai toge ba. Mugun suna shine bai da kyau. Yanzu kawa kana nan sunanka Abdulrahman. Me ma'ana Abdulrahman? Bawan mai rahama. Sai ka ɗauko ɗan karanka ka aje. Da ka ɗauko ɗan karanka ka aje, sai an ka kiranka Abdulrahman. Ka ɗauko kuma wani kuku sai ka zan uku. Sai an ka ce maka Abul Kilab. Baban karnuka. In ko masoshi ka ɗauko, ka ɗauko masa ka guda ko biyu, ce za a ce Abu Huraira.
Kuma Musa.
Nan na barku. Bai kamata ba kana baban sarki mai rahama ce baban Musa.
Gaskiya ne.
A?
Gaskiya ne.
To wancan suna na ƙwarai mai ma'ana shi ya kamata a kire shi da shi.
Ya haka ne.
In haka ne. Ba a ce maka uban Musa, ga kana sarki, bawan sarki mai rahama, sai an ka cire wannan suna an ka ce baban mage. Ba a yi ma adalci ba. To Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe. To kaga irin wannan abubuwa suna idan mun ka gane sai hankali mai kwanta kuma hankali mai komo gare mu. Izgili ba na mai imani da ƴan uwana. Izgili ba na mai imani ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ka zo ka yanke mutum hukunci kada'an kana raye shina raye, sai ka ce dan wuta na, waye ga ma ƙarshen shi?
Allah kaɗai ya san.
Allah ɗaya san ƙarshen shi. Kila kana ganin kai ka taka tudu, shi yana can cikin tabo. A'a, Allah ce kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum.
Ƙwarai malam.
Yanda yake cikin taban nan dan ka taka tudu, haka kai zama Allah na ma baiwa ka taka tudun. To waye gaya maka shi ma ba zai kai lokacin da zai taka tudun ba? Wannan shi ya kamata mu jibi kanmu. Kuma akwai abu guda, haɗarin da aka tare da izgili. Ko gobe ka ga wanda yake yi ma mutane izgili, yana musu dariyar banza, to abun nan da yake dariyarsu da shi sai ya haushi. Jama'a kun ga wannan ko ba ku gani ba?
Gani malam. Yawa.
Ha?
Yawa maku wannan malam.
To don haka takai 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 takai, matuƙar baka mutu ba, wallahi baka ƙara ganin martabar kanka ba tukuna. Matuƙar baka mutu ba, kana raye, baka san matsayinka ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma cewa kai na ƙwarai ne, wanda ba kai ba duk ɓatacce na, to sai da ka taka aya ka karya ta inda ba gaba, sa'an nan ka faɗi wannan magana. Saboda Allah ya ce fala tuzaku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku ku ce ku ne na ƙwarai, ku ne na Allah, wanda duk ba ku ba ba mutunan Allah ba ne, ba mutunan ƙwarai ba ne. Wannan saba ma Allah ne. Da haka mu ta kanmu Kada aqida ka tare maka ido ka ce duk wanda annan dan wuta na. Kamar kaga a da kenan. Waɗansu siffofi ne waɗanda za ka gani idan mutum ko ashi cewa yake shin mai ruwa na hira sama, in dai ba aqida ka sai ka ce ai kafiri na. Wa ya gaya ma kafiri ne? Kuma duk lokacin da duk aƙidar da kake cikinta, wallahi duk duniyar nan in ba Allah ya tausaya maka ba, rantsuwa ma kana iya yi babu na ƙwarai kamar ka. An aya ce arama shamsu, aya ce da ka duba ta wallahi sai ka jikinka ya sanyi, saboda lokacin da ka taka wannan matsayi ka sauka daga gare shi ka koma wani matsayi, sai ka ashe wancan lokaci kai da kake kowa bacewa. Saboda haka Allah ya hana ka zagi gunkin wani in ba shiga hanyar ka ba. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi, sai ce fa yasubbullah adawan bighairi ilmi, baka san dalili ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Abun da kake ganin shi an na kware kin nan, wancan da kake ganin ba na kware ba ne, shi ko yana ganin nashin ne an na kware, kai batacce ne. Kana ganin shi batacce, shi ma shi na ganin ka batacce. Jama'a, idan muna gane haka akwai rigima? Bari yabo sai in ka mutu ka shiga aljanna. Ko baka san akwai irin su a kar maka Allah da ake ganin da sun mutu sa aljanna, a ranar kiyama ga Allah ya kora su su ta wuta. Baka san da wannan ba? Akwai wanda zaka ɗauka nan ba kowa ba, in kiyama ta tsayu za ka ga su ne masu manyan matsayi. Su ne masu manyan matsayi. Saboda kuma in ka ji mun yi magana, ko da ba mu ja aya ba, malam aya ce mun ka fasarta maka ba tare da mun ja ba. Sun ka ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum minal ashrar. Me ya same mu waɗansu mazaje da mun ka ɗauka ashararai a can duniya, mun ka Azare lalle ne su ba su da matsayi, muna sa su cikin ashararai, ashe suna da matsayi. Ba aya ba ce? To ka shedi, kar mu ramma wani, ba zanzami kanmu, kar mu yi haka. Ba wanda san ƙarshe ne sai in ya ga mutuwar shi. Saboda haka sai Allah ce illa ala lutin, waɗanda ba za su hallaka cikin wannan gumurzu ba sai dai jama'ar Lutu. Inna mu lamunajjuhum, lalle za mu tseratar da su ajma'ina baki ɗaya. Sai ma
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Illa mar'atahu, cikin jama'ar Lutu alaihi salamu sai dai matar shi, ƙaddarna ha, mun ƙaddara ta, inna lalle ita matar shi lamina al-ghabirina, tana daga cikin wanzazzun da za a hallakarwa. Ha? Now, kaga saboda shine duk lokacin da ka samu, ka san cikin annabawan nan su biyu ne kadai Qur'ani muna bayanin ƴan wuta ne cikin matan annabawa. Matan su kadai, matan annabi Lutin da matan Nuhi, banda waɗanga babu. Ko akwai wasu? Allah ga harka malam, amma ba su a nan rubuce.
Ah, ina ruwan mai wa'ila.
To Allah ya tsare, Allah ya tsare mana, Allah ya tsare. Sai ya ce mi falamma
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Ya ce
قال إنكم قوم منكرون.
Falamma, lokacin da ja'a ala lutinil mursaluna, manzannin ga da an ka aiko sun ka zo gurin mutanen Lutu. Qal, annabi Lutu sai ya ce innakum, lalle ku, qaumun munkarun, mutane ne da ba mu gane ba. Kaga ya kyamace su kenan.
Ƙwarai malam.
Saboda haka bako daidai ne duk lokacin da ya zo ya bayyanar da kai ne, sa'an nan za a amince mishi. Malam Abdullahi Hamidu, bako sai ya bayyanar da kai ne sa'an nan a amince mishi. Na'am, me sun ka ce?
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Alu, sai suka ce bal, a zancen tsoro bai taso ba Luti.
Ji'naka, mun zo maka ne kawai bima game da abin da kanu sun ka zamanto su mutanen ka fihi game da shi yamtaru ne suna kwankwanto. To yau ya zo. Ba sun ce in annabin gaskiya in dai yana cikin manzanni a zo musu da azaba ba?
Shigo ciki.
Na'am.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Wa atainaka, kuma mun zo maka kai Lutin, bil haqqi, da magana da babu kwankwanto ta gaskiya, wa inna la sadiqun, kuma lalle mu masu gaskiya ne ga duk abin da mun ka gaya maka. Na'am.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Sai Allah ya ce sa'annan waɗannan manzannin sun ka ce ma annabi Lutin fa asri bi ahlika. Allah ya ce mu gaya maka kai tafiya da jama'arka, kuma Allah ya ce mu gaya maka lokacin tafiyan nan bayan da kaga dama ba, ya gaya maka bi in minan laili, cikin yankin dare za ka wannan tafiya. Ka ji umarni ko? Alhaji Malam Idrisu, ka ji umarni shine la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi
Ya'malun.
Kaga inda an bar shi zaɓin karan kai ne, ai yakan yi ko da asuba ko da yankin daren ko da rana, amma sai an ka ce a gaya mishi su tafi wannan tafiya su yi ta cikin yankin dare, kuma in za su tafi ba za ka shige gaba su bi ka ba, a'a, wata bi adbarahum, ka sa su gaba sai ka biyo ta bayan su.
Ma agwagwa kenan.
Kaji malam.
Wa tana gaskiya na.
Kaji ko?
Ya ka da
Wannan duk umarni ne fa. Kuma bari ka san iko irin na Allah. Wallahi inda yayi wannan tahiya da rana da yanzu ka ji labarin da an kai da shi.
Gaskiya na malam.
A ba doka Allah bace, umarni ne wa. Kuma inda wannan tafiya ya yi ta tare da su ya shige gaba sun ka biyo baya, da yanzu ka ji abin da an kai. Kai annabawa na Allah ya ƙara musu yarda malam.
Malam da sabon su malam.
Da sahabbansu gaba ɗaya.
Ƙwarai malam.
Da mutanen ƙwarai.
Da Allah.
Saboda me? Bin umarnin Allahu.
Gaskiya na malam.
In ka bi umarnin Allah wallahi sai dai jarabta mala, amma sai ka ci nasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na farko, lokacin fitar an gaya musu cikin yankin dare. Na biyu, in za su fita su shige gaba ya biyo bayansu. Na uku, wala yaltafit minkum ahadun, ɗai cikin ku kai wayo baya. An gane da kyau? To kai zama martaba Qur'ani, kaga inda ya tsada sai shawara da su.
Ha.
Ha? Malam, Qur'ani na masu hankali ne.
Gaskiya ne.
Ai anan dole tunda su ba su sani ba, tunda gaibi ne fa, amma dole zai tara su ya ce to jama'a in kun hita Allah ce in gaya muku ku wuce gaba in bi bayan ku, duk abin da kun kashe a baya ka wayo.
Da ɗaukar kojiriya.
Allah ya wala Idrisu. Kaga waɗanga umarni uku inda ya keta ɗaya da yanzu ka ji abin da an kai.
Sai wani ya wayo da ya kai zai.
A yi mutane yanzu na sai wani wawayo.
Gaskiya na aka roƙa. A ko ai bai faɗa musu.
Da haka Da haka shakkan malaminka in dai ka yarda da shi ba daidai ne.
Gaskiya
In dai malamin Allah ne, in na Allah ne kaka shakka shi.
Gaskiya na malam. War.
An gane shakka shi ya bar aya ya ɗauko ra'ayin kai ne. To shine bala'i ga malami. Ra'ayin kai, ka bar aya ka ɗauko ra'ayin kanka, a ce maka ka ce kai ko ba ko nasi bai tadda ga magana taka.
A'a. Idan ko aya ba.
Ka faru. Amma in dai malaminka yana gaya maka dokoki na Allah tiriyan tiriyan ka ja da shi, to sai tuba, ka ja da Allah. Ka ja da Allah. Nan ka samu mutum ɗaya cikin su wanda wayo. Ha?
Na.
Duk mutanen ƙwarai ne. A ai ita bata ma haita ba. Alhaji Malam Idrisu. Kaga inda an ce ta haita.
A'a.
Wancan rubuce-rubuce ne can naku na da. Abinda ta yi mantuwa sai ta dawo, amma ba shi a nan aya.
Ɗaukar kujera.
Amma ba shi a aya.
Gaskiya na.
Ai wanda ya ƙiya ya ƙiya, da ta samu ta yi sa'a ta haito tare da su ta tsira. Amma tun da Allah ya tabbatar da Waɗancan kafuran da za a hallakawa, ita ma duk abin da ya same su zai samunta, yanda ba su hito ba sun kai nauyin jiki, Allah zai sako mata nauyin jiki, kuma ta shakka annabin Allah da ya hita ba ita ba shi sun tafi, sai hallaka ta same ta da waɗannan kafurai.
Idan ka wata annabi Nuhu da ruwa zo Ta ƙi hawa jirgi da ɗanta.
Ƙwarai ko. To ita baka samu labarin ta ba, ɗanta shi an ka baka labari.
Gaskiya ne.
Eh, baka samu labari ita matar ba. Waye ga maka lokacin da kila an kai wannan ruwan tana rai?
La ka Allah sani.
To ka shige ma Allah gaba.
Gaskiya ne.
Eh, babu mai ce maka sa da an kai wannan ruwan tufan wannan tsohuwa tana raye, amma dan akwai aya karara. Uban yayi yayi ya kai ɗana zo ka hau tare da mu, kaka kasance cikin kafare, ce ina tsoho ba ku gane na ba.
Sa'awi ila jabalin.
Ya asima ne min almai, ga wani dutse can zan taro zuwa gare shi zai kare ni daga waɗanga ruwa.
Aikin banza. A la
Don haka duk ɗan kirki in dai ya samu uban kirki yana nuna mishi hanya ba zai ja ba. Duk ɗan da kaga uba ya nuna mishi mafita, kaga yana ganin uba bai gane ba, in kana neman hallakakke ce ga ɗaya.
Ƙwarai.
Ka kashe ka wannan malam.
Ke.
Ubanka ya son ka tsira duk duniyar nan, duk an ka tsira baka tsira ba, ubanka bai ji daɗi ba. Yayi yayi ɗan ya ce ina tsoho ina ga dutse can zan je in hau sharaban da gwangarwa.
La asma.
Tsoho ce kai yaro, yau wanga al'amari na Allah ba ɗai wanda zai tsira sai da wanda Allah tausaya ma, kuma wanda Allah tausaya ma nan wanda ya zo ya hau wannan jirgin.
Gaskiya na.
Yau matsayin duniya da ake babu wani ɗan adam da zai zako a ce ya tsira gaban Allah ya tashi lafiya lau, yanda haka mutanen Nuhu duk wanda bai shiga jirgin nan ba ya hallaka. Yau mutanen duniya magana ka faɗi da kakkausan murya daga Allah, duk wanda ba Qur'ani ya bi ya mutu kan umarnin Qur'ani ba, wallahi sun matala yanda kaga ɗan Nuhu ya hallaka haka mutum zai hallaka.
Gaskiya na.
Alƙur'ani littafin Allah ne, kun babu shakka cikin shi.
Ba shakka.
Allah ne ce a bi shi, in an ka bi shi duniya ta kyau, lahira ta kyau. Amma kana kin Qur'ani duk duniyan nan kan mallaka, wallahi Allah ba zai taɓa sa maka nutsuwa ba.
Gaskiya ne.
Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma'innul qulub. Kasance mun hada da kai.
Ƙwarai ma.
Wannan littafin na Allah kai ba ko karanta shi ake malam, ba kai ke karantawa ba, wani ke karantawa kan ma shi fassara. Ni dai ban ce wani ba, duk ɗan an kai ni ji ƙira'a daga nesa tana sasuwa malam, duk barcin da nake ya tumaye ba na iya barcin da sam.
Ƙur'ani ya kai haka nan.
Qur'ani ya kai ta malam.
Gaskiya ne.
Kuma Qur'ani ya kai lokacin da wani shina wa'azin shi kafin kai kira shi ka gare ka bisa mambari baki hasha maharkata sai haka maza maza ka washe sabko kai kawo banda littafin Allah wa kai can. Martaba shi ta uku, in mutum sun yi dubu duk lokacin da ake wa'azin Qur'ani, waɗansu tsaye waɗansu zamne, yana da wuya in ba rashin lahiya ko yara ko mata ba ka samu wanda a kwance.
Gaskiya ne.
Kowa na tsaye shi a jiya maganar Allah. Saboda haka Allah shi muna alkhairi, Allah shi muna albarka. Sai Allah ce shi annabi Lutu Allah ya ga mashi da mutanen shi duka, ya ce wamdu ku shuɗe kawai ku tafi haisu tu umaruna, ta duk inda an ka umarce ku nan ba wani ja'in ja ba wayan baya, ku tafi kawai. Ba su tsira ba wanda a saura su sha daɗi. Na'am.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقدوم مصبحين.
Wa qadaina sai mun ka hukumtar ilaihi zuwa gare shi zalikal amra wancan al'amari anna dabir haula'i lalle bayan waɗancan da kun ka baro maqdu'un yankakka ce musu bihina da asuba ba ɗai magana hitowar ranar lahiya.
Gaskiya ne.
Ba ɗai cikin waɗannan mutane wanda zai ga fitowar ranar lahiya.
In ji Allah. Eh.
Malam ai ka bari Allah shi ma aiki.
Gaskiya na malam.
Dan haka ko wata rigima ta an ka ce wani dan Allah ka bari, to bari dan Allah ne.
Ka bari dan Allah da an ka ce dan shi ka bari. Ya haƙuri, haɗe duk abin da a cikin zuciyarka inda an ce dan shi ɗin, malam shi zai maka aikin da baka yi makanka.
Gaskiya na.
An ce dan Allah bari, to bar dan Allah. In ko shaidan ya ɗauke ka, ka ƙi, sai ka bari dan banza.
Ƙwarai malam.
Haka ne malam.
Ko babu lada.
Ha?
Babu lada.
Lada? Malam kadiba, akwai ayoyi suna ga sunan gaban mutane ƙarara. Ko rigima kaga ana yi, yara suna rigima, an kai lallashin ɗan shi bari ya ƙiya. Wancan ya hankuri, shi ya ta ya zaman shi. Wanga a yi tausa shi ƙi. To lokacin da ya kewayo da gudu ya nuho wancan, wancan na tashi ka ganin ƙahon ga suna yawo sama. Sai ya ɗauke sama shi barke. Ya bar mami. Ya bar mu banza. To don haka an ce dan Allah ka bari, to ka bari dan Allah. Sai ya ce mi?
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Gaba.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون.
Sai Allah ce waje ahlul Madinati, sai suka zo a wannan mutanen wannan garin ya stabashiru suna albishir, su sun ga baki sun ga nama. Dama da sun ga bako.
Ya gwamnati.
Da sun ga bako shi kenan, da kaga ana can mutum bi can mutum ku shawar ake nan gai. Mugunya shawar. Namiji hije ga namiji, kai abin yayi muni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qal, sai annabi Hudun ya ce inna ha'ula'i, lalle waɗanga da kuke gani, daifi an haka lamirin mutum ɗaya, amma baƙina ne. Fala tafdahun, kaku kunyata ne. Wannan me yake nuna maka? Ko gobe mutumin ƙwarai in ya dawo lahiya, rada duk ka taɓa baƙo nai sai ka rena shi. Baƙo daraja gare shi malam. Duk wanda haka yana ci ma baƙonka mutunci, kai ya rama. Kaga shi annabi Lutin ya san halin mutanen garin shi, ba mutanen ƙwarai ne ba, in namiji ya zo sai sun taya. Ka gane? Yanzu sai yake gaya musu waɗanga baƙina ne, kafa kunyata ne. Ashe in an ka ci mutuncin baƙonka, an kai ka da kunya. In an ka ci mutuncin baƙonka, ka an ka ci mutuncinka. Da haka duk abin da ƙyan gari za su yi, in dai baƙo ya riga ya tafi, in wajen gansu ne ba wanda ya sai jiya, in an ji wani ba a jin wani. Jama'a, kun sa abin da kuma ƙarshen aya ke karantar da mu? Kun sa abin da ke karantar da ƙarshen ga aya? Wanda duk lokacin da matsayinku na musulmai, kanku haɗe, shawarar ku ɗaya, komi na ku ɗaya, kar ku ci ma junanku mutunci tsakanin waɗanda a maƙiyanku.
Gaskiya ne. To shine kaga ta Musa ci fala ta shimid bi la'ada.
Biyar al'ada. Wajen ganku in kun yi sama kun yi ƙasa ya gyara ku kai. Dan shi na kire masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunukum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qiluna ha antum la tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza mi addu alaykum al-alamina min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi zati sudur.
Halau abu.
Saboda haka duk lokacin da kaga in dai dan uwanka ne na addini, dan uwanka na jini, idan baka rufa masa asiri ba mai rufa mai asiri. In ka tona mashi asiri kanka ka tona ma. Ana ganewa? To kaga wannan annabi Lutu ya san mutanen shi lalakun mutane ne, kuma ga an ga baki sun sabko musu, kuma tabba ya san waɗannan baƙin nan ba su ganin waɗancan mutanen garin nan ba su ganin waɗanga baƙi su shaha musu lahiya. Yace wattaqullaha, ka ji abin da fara shigowa cikin bakin shi, mutanen garin ga waɗanda tsohi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, ka ku kunyata ni. Kaga ashe idan an yi ma baƙonka ba daidai ba, Ka fi kowa jin ciwo. Tunda 'ya'yan mutunta ka ba yanda za a yi baƙonka a ci mai mutunci. Saboda me? Ana barin na kwana.
Don na walke.
Na'am, sai sun ka ce mi?
قالوا ألم ننهك عن العالمين.
Ƙalu, sai waɗanga mutanen garin ga sun ka ce, a shin walam nan haka ba mu hane ka ba tuntuni? Eh, mun hane ka an alamina. Kaga ne ya game ga baki ɗaya, amma maza ake nufi. Kenan duk wani mutumin da zai shigowa nan, kakkace za ka shiga tsakanin mu da shi, a'a, sai mun gan shi.
Gaskiya ne.
Malai na lahiya.
Na ƙwarai ba lahiya.
A?
Babu lahiya.
Mutum da gemun shi da gashin bakin shi da saje ne, ka ce ka cire shi tsoron ka ka babe kasa kai.
Raba mu.
In ba da Qur'ani ya faɗa maka haka ba, ya za ka yadda?
Gaskiya na.
A wani wuri sai ce, alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu duk taron ku nan ba a samu mutum ɗai wanda ya shirye ba, duk mahaukata ne.
Duk hauka sun hauka tare.
Kaga ana son idan za a yi wani abu cikin taro a samu mutum ɗai mai mutunci mai daraja, abu nan in ba na ƙwarai na ba zai ce a bari. Shi ne amfanin zaman babba cikin yara. In ka gaza ayin ba daidai ba sai a bari. Sai ce mi?
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Ƙala sai ce ha'ula'i, waɗannan banati ‘ya'yana ne mata, in kuntum fa'ilina, haɗin za ku aikatawa. Ka san ko Ƙur'ani sai ya baka cewa ba dama matar da ba taka ba za ka yi wani abu. Nan shi ne ku zo ku aura.
Gaskiya na. Ƙwarai malam.
Kakka mata magunyar fasara ka ce a zuwa tafi ɗayan shi ma
A'a malam.
a aura malam.
Gaskiya ne.
Allah mu ƙara ganewa. Sai ce da Amurka.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Da an kai mi?
فأخذتهم صيحة مشرقين.
Sai Allah ce la'amruka, lalle da rayuwarka, innahum, lalle su waɗannan mutanen, lafi sakratihim, na cikin magagensu, ya abahuna, suna ɗemuwa. Mala in ba ɗemuwa ba, ka yi zaman namiji da namiji.
Gaskiya.
Hmm?
Subhanallahi.
Subhanallah ƙara wa bihamdihi.
Gaskiya na malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce fa akhazatuhum as-sayhatu, sai tsawa ta kama su mushriki da asuba. Take nan fitowar rana ɗaya bai ganta ba, duk an gama da su malam. Sai an kai mi?
Waje Allah.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Waja'alna, sai mun ka sanya aliyaha samanta ya koma mai safilaha ƙasanta.
Na gama tuya masa.
Wa amɗarna, sai mun kai ruwa alaihim a kansu, amma ba ruwan shibka ba, hijaratan, ruwan tsakonkwani na duwatsu, min sijjin, nan daga kauta.
Kare mu.
Inna fi zalika, lalle cikin wancan aiki da Allah ba waɗannan arna, la ayatin, lalle akwai ayoyi, lil mutawassimin, ga masu hankali. Nan da bai da hankali bai gane wannan. Na'am.
وإنها لفي سبيل مقيم.
Ban ji ba.
وإنها لبسبيل مقيم.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wa innaha, lalle ita wannan abun da an kai mu waɗancan mutane, labi sabilin, tana nan a kanya mukimin tsaye har yanzu. In an kai haka ɗin to haka akwai ta. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Abinda an kai mana da na yau ma in sun kabi wannan hanya akwai ta. Eh, kakka ji a ce an yi mutane yanzu addu'a, duk abin da aka yi yanzu an kyala kowa in jiwa ba kashin lokaci guda ai girgiza mutum dubu nawa ga mutuwa.
Zuwa da yawa.
Ƙasar nan ce wadda waɗancan sun ka taka, Har yanzu ita ce. Allah nan mai aikin nan har yanzu shine sama dinan tada har yanzu ita ce. Saboda haka inna fi zalika, cikin wancan aiki da Allah ya yi, la'ayatan, lalle akwai aya, akwai abin lura, lil mu'minina, ga masu yarda da Allah. Na'am.
وإن كان عذاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Wa in kana, da yake ya kasance, ashabul aikati, mutanen kunci, la zalimin, lalle azalumai ne. Mutanen kumci, wasu ga cewa rukuki. Rukuki ko? Mun ko mu ce kumci.
Duk dai ɗaya ne malam.
Ko mu ce gumbi.
Duk dai ɗaya ne malam. Da Hausa ce.
Eh, duk Hausa ce. Fan taqamna, sai mun kai damkar azaba, minhum, da gare su, wa innahum lalle su labi imamin, suna da shugaban bin mabayana masa komai da komai, amma sun kare ta. Na'am.
ولقد كذب أصحاب الحجر ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Walaqad haqiqa kazzab ashabil Hijr al mursalin, mutanen dutse sun karyatar da manzanni. Mutanen Annabi Shu'aibu sun karyatar da manzannu. Na'am.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum, mun ba su, ayatina, ayoyinmu, fakanu, sun ka kasance, an ha game da duk ayar da mun ka nuna musu, mu'riduna, suna kau da kai. Na'am.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu, sun kasance, yan hituna, suna sassaƙowa, minal jibali, daga duwar watsu suke mi buyutan, ɗakuna, kuma ɗakuna amini na amintattu. Malam di ba gani ko ƙanƙararren gida kai na andir, ruwa a ina ana ruwa, a kwan ana ruwa, ina ruwanka? Akwai damuwa? To wanga ba aza wannan faroki bisa ga wannan ba, a dutse ake zuwa a kwarkware, a rware shi, ai fenetarurruka, ai ƙurya. Allahu akbar.
Masu ƙarfin tsaya na mutane.
To ina suke yau?
Sun tai.
Sun tafi. Allah ya kire su ba ɗai wanda an kira ba ce na an ba.
Ta sama ulahum rikizan.
To yanzu mu, malam, kai da ko ku 10 kuna zama cikin ɗakin ku ba ku cika shi ba. Waɗancan rusa-rusan mutane ban iya kwatanta maka girman su.
Sai Allah.
Duk an gama da su, malam. Duk an gama da su.
Haɗa.
Wanda ce maka ga girman su ko ga tsayin su, a'a, sai dai Allah.
Kenan ba zara 300 ba.
A wannan magana ce, malam. Dan adam da Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Gaskiya ne.
Allah ya halicci mutum da kyakkyawar halitta, kuma ka ce gajeren su wada shi na ga yin wata zira'i 60.
Kai, subhanallah.
Malam Abdullahi, zira'i 60 wa gajeren su wanda bai da tsoro, gajere wada, amma ba in ji Allah ba. To ya za a shiga cikin ɗaki ko kwancin kwamarci za a yi? A? Jama'a, kai dai tsaya abin da Allah ya ce kawai ka cire mana.
Gaskiya ne.
Eh, kawai abin da Allah ya ce dai lalle manya-manyan mutane da kuma Allah ya musu ni'ima.
Wace ma ashaddu min aqwa.
Waɗannan ai mutanen Hudu ne. Mutanen annabi Hudu ne ai. Domin yana musu wa'azi, yana nuna musu hanyoyi na biya Allah shi musu rahama. Hanyoyi na biya Allah ya tausaya musu, sun ce kai bari mu ga maka ma ashaddu minna quwwa. In ƙarfi na ake takama duk duniyar nan wahi mu tsananin ƙarfi. Allah ya ce a'a, ka ji wa shin ka gaya musu, shin wanda halicce su bai shi tsananin ƙarfi ba?
Walan yara.
Ai Allah da ya ba su wannan ƙarhin, nashi ƙarfi ya yi gaban nasu. Malam, duk abin da haka bature ya ɗauka ya yi a rayuwar duniya, in ka tsaya ka dibi asalin abun, za ka ga wallahi shi na da ainihin wata tushi. In ya baka makami mai cin zango 1000, zango ake cewa ko? Makami mai cin zango 1000 ya saida ma shi, yana da mai cin zango 3,000.
Gaskiya ne.
Kakacin za ka mishi, za ka zama da rere shi ko alama kana baya.
Daga can da Gaskiya ne.
Idan haka su Allah ya mallaka musu a tai ga dutse a sassaƙa, a yi ɗakuna, amintattun ɗakuna.
A je a huta, duk abin da za a yi cikin ɗakunan nan dai ne. Malam, da haka Allah shi kawo kuɗi masu yawa masu albarka. In ka ji ana cewa yawo na buɗe ido, wanda bai da ilimi, malam, ya ta dai kashe kuɗi.
Gaskiya.
Yawon buɗe ido ka ji daɗi, ka zamanto mai ilimi, malam.
Wani malam. Kuma ilimin ta Allah.
In kana da ilimi za ka je yawo na buɗe ido, kuma za ka jin daɗin yawon. Domin akwai wurare da dama kafin ka tai ga wurin ka samu tarihin wurin, ka samu labarin wurin, sai ga ka wurin.
Gaskiya ne.
Ba za ka ƙara samun natsuwa ba?
Gaskiya ne.
Ai sai ka samu natsuwa, malam. Duk irin waɗannan garuruwa na su Annabi Lutu da sauransu, duk akwai lokaci ya kamata mutum ka ziyarta, ko da aka ce yanzu ya game da Makka. Garin nan da an kama wannan babbar rima aka ce ya game da Makka. Ka san irin tana faruwa. Ko ƙauyen ku za ga wancan gari da wancan gari suna da tazara, amma halin yanzu wurin ya game. Eh, to kamar haka ne. Don haka Allah ya taimaka mana. Sai ya ce min
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Sai Allah ya ce fa ahazatuhum sayhatu, sai tsawa ta kama su musbihina, da asuba. Kaga duk lokacin da za ka ga cin wata nasara da ake wurin yaƙi a musulunci, da asuba ne ake tashi.
Gaskiya ne.
Duk wasu arna da za a yi ma babardima a hallakar da su, da asubahin da yi. Da haka asubahin abu ce mai muhimmanci.
Malam, ko Yahudawa da suka hari haka ne.
A aya ce suka ɗauka.
Su ba.
Yahuda su an ce maka jahilai ne? Haba malam Sabiu. Ai in ka diba duka babu wani aiki da za su yi wanda yake na rayuwar duniya ba sai sun auna aya Allah ba. Kai yanzu matsayinka da kai zan abi yanda wanga abun kana magana nan Niamey da wanda yake yana Amerika, kana magana shi na maka magana kana dariya, na bakin gidan gaba sai abin da aka faɗi ba. Ha?
Haka take.
Kai in danka na yan baccin kabalinka da ba'adinka, me za ka kirkirowa?
Gaskiya ne.
To ake ilimi ne, malam. Kuma su inda sun ka tsere muna ta wani ɓangare ta fannin rayuwa, yanda za ka ga a ce ɗan ƙasarku ne Allah ya ba shi ilimi fiye da sauran al'umma, amma ɗan talaka ne, amma ana son a tai wata ƙasa a nemo mu wannan ƙasa suna, su za su ba da goyon baya gaba ɗaya, saboda wannan yaran in ya tahi duk ƙasa za su samu suna. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka take, malam.
Haka muke mu.
Ina. Sai bakin ciki.
A ce ke ɗan talaka ɗan gidan su wannan, yanzu shi da ɗan gidan su Alhaji wani da su wani duk ba zuwa sai shi.
Shi da ilimin gaskiya da malam.
To kun haɗu. Kun haɗu.
Gaskiya ne.
In kun samu mai ilimi cikin ku, ku goya mishi baya, shi miƙe, in yayi suna kuna alfahari da shi, kuma dalilin shi sunan ku zai fitowa.
Gaskiya na, malam. Allah kara muku albarka.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
A?
Haka take, malam.
Haka take.
Bare.
Yau za ka samu ɗan talaka ne Allah ya ba shi wani irin ilimi na hita hankali, amma malam ka ji abin mamaki, a ce za a zo wata jarabta sunan shi ma bai hitowa.
Dan kwashe shi.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Bare malam.
Mamakin a bari duk aikin da mutum za ya yi ya zama to ƙwararre a kan shi, duk al'umman nan sai sun ji daɗi.
Gaskiya ne, malam.
Kai ka zo ka yi karatunka na likita, ka yi shekarunka haka iya hida, sai an ka ce a mai da haka zan karantar suwa.
Saka da.
Mai karantar suwa sai ka haɗe mutane.
Sai ya kashe kawai.
Haka take, malam.
Gaskiya ne a karau kalla. Allah saka da alkhairi.
Kowane mutum a bar shi matsayin abun da ya fahimta, ya ƙware ciki ne, malam, a ba shi ƙarfi bisa ga wannan za gana al'umma ta ci gaba.
Gaskiya na a karau kalla.
Ha?
Allah saka da alkhairi.
Amin mu duka, malam. Shi ka san gaskiya karatu ka san shi ne ke kawo wani bayani, karatu ke kawo shi.
Gaskiya ne.
Duk an ana son ci gaba sai an hidda ɓangaranci, sai an hidda wani duka abun da an ka sa gaba ya zamanto gaba ɗaya ne ake nuhi a cimma manufa, duk za a shi daɗi.
Gaskiya ne.
Shi ne adalci, malam. To Allah ka ruhu asirinmu, Allah ka ruhu asirinmu.
Sa wannan aya. Sa wannan aya.
Sai ce min
فما أغني عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce fama agna anhum, bai musu unhwanin komi ba, ma kanu yaksibuna, abin da sun kazan suna aikata, ma'ana bai wadatar da su komi ba. In azabar Allah ta zo, duk abin da ka riƙa wanda ba Allah ba sai ka watsi da shi. Allah shi kare mu. Annan na lokaci ya abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure to ba daga Allah ba ne, daga mai karatu ne. Allah ka sa mu ƙara gyarawa, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar duk ƙasashen duniya su zauna lafiya. Dan da zaman lafiya ake karatu, da zaman lafiya ake kasuwanci, da zaman lafiya ake samun lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alaikum assalam.